Abu na gaba, Doguwa, shine wannan yana da alaƙa ne da 'yan matan kai tsaye. 'Yan mata da yawa a wannan zamanin ba su san wa ya kamata su kula a soyayya ba. In na ce ba san wa ya kamata su kula a soyayya ba, abin yana da alaƙa da irin wancan lokacin da ya kamata su fara soyayya. Wata bayan irin wancan matsaloli da aka samu na tana da ƙananan shekaru, tana kula mai kusan sa'anta a farkon, saboda tana buƙata a ce ana son ta. Abu na gaba kuma shine bata san wa ya kamata ta kula ba. Samari, ku yi haƙuri. Irin samari na yanzu da yawanci, wanda kusan ma iya cewa kusan kaso 40 ko 50 na samarinmu, ba a ce babu wanda yake zuwa da magana ta aure ko magana ta gari ko irin da wizin ya wizina da Eh, a'a, ba mizi ba, dogo, wizi.
Mizi mizi.
Dogo, ba mizi ba, wizi ake cewa. Yawa, irin wizi wizi ɗin nan zaka gansu yan kwalliya kwas kwas kwas, ba ko sisi aljihu, amma dai za Amma dai za a ke kika faɗa ba ruwana, amma dai za a yi kwalliya, za a saka kaya, a karya hula, a fesa turare.
Samarin shago.
In kaya in ba manyan kaya ba ne ba, irin kayan nan da za ka gana sa wando da kyar ana tsalle yana shiga kafa yan siririya, sai an saka leda.
Sai an sa leda,
Irin waɗannan samarin yawanci yanzu kusan kaso 70 na 'yan mata sun fi son mu'amalanta ko kula irin wayannan samarin. Shi kuma saurayin da yake irin wannan mu'amala, yawanci shekarun yana fara daga 20 ne zuwa 25. Yawanci irin waɗannan masu wannan shekarun, ba a ce na sama da haka suna irin wannan mu'amala shiga ba, Amma yawanci waɗanda suke jin zafin samartaka a kansu daga 20 zuwa 25 su ne suke irin wannan mu'amala.
Gaskiya.
Za ka gan su kwas-kwas, ba shi da ko sisi, ba shi da sana'a komai.
Ba san dawa garin bane ba.
Ya iya zance.
Ya iya zance, amma za a tara gashi a ka ai kwalliya, wasu ma za ga har bleaching suke.
Eh, ƙwarai kuwa.
Wasu za ga suna ta bleaching.
Sai ga mutum luwai luwai.
Kamar mata.
Kamar ɗan kwai. Za ka ga yanayinsa, an sa kaya a yi menene, a zazzago da wandon nan, a yi menene, a yi. To yanzu yawancin 'yan mata sun fi son kula irin waɗannan samarin. To daga lokacin da kika fara sawa zuciyarki ya kula wannan saurayin, to daga lokacin da kika ɗauka wa kanki matsala a rayuwa. Samari, ku yi haƙuri. Masu irin wannan ɗabi'a.
Musamman yawa, musamman
Musamman masu irin wannan ɗabi'a.
Su yi haƙuri.
Dama ai sun daɗe ma suna ƙorafi
Mizi, mizi.
Ba mizi ba, dogo, dogo, ina gaya maka ba mizi ba.
akan.
Dogo, za a ma dariya.
Likita, dama sun daɗe suna ƙorafi akan.
Eh, dama sun ce ni ba na faɗa abubuwan da A'a, to amma ai ita gaskiya ce guda ɗaya.
Kana kashe musu kasuwa yanzu. Kuma ya kamata a faɗe ta.
Ita gaskiya in ta zo a faɗe ta.
A faɗe ta.
Ka san ita magana a rediyo tana da tasiri a cikin al'umma. To ya kamata duk sanda za ka yi ta ka faɗi gaskiya, ko da a ce ba za ta daɗaɗa wani rai ba, amma in dai gaskiya ce, wata rana yau a kwana a tashi.
Yau, ka faɗi gaskiya.
Wata rana zai gane gaskiya ce.
Saboda mafi yawancin mutane su amfana, yawwa.
To 'yan mata, a gare ku, yawanci suna kula irin waɗannan wanda bai kamata ce suna kulawa ɗin ba. Za ka ga an ɗauki son duniya an ɗora. Kai kana zuwa da mutuncinka, auren kake so ka yi, amma idan ma ka yi sa'a tana kula kan ka zo, to daga lokacin da wancan ya zo, to za ka gane cewa lissafin da bambanci. Wataƙila ma kusan lama ba za a yi maka ba. Za a tashi a tafi,
Kawai shine ai ake maka a barka kai ta zuba kai kaɗai.
Ba za a ce ba a san ka ba.
Amma idan mizi ya zo, za a saki baki.
Eh, amma doguwa, doguwa, mizin nan za a mun dariya, doguwa, a ce kana tare da ni baka san wizi ba.
Za a sha hira tare.
To ai ni ka san mun sha miyar kuka. Ba.
Ka gane ko? To irin waɗannan yawanci idan an yi sa'a a irin wannan soyayyar ta kafi da gaskiya, kin riƙe shi, domin duk irin wannan samarin in kina so ki riƙe su a soyayya, to sai kin sako da kanki ƙasa. Maimakon shi da ya zo a matsayin shi na namiji ya lallaɓe ki, nemi soyayya ki, to ke ce za ki sako da kanki ƙasa, ki lallaɓe shi, ki nemi soyayyarsa.
Ka san
Kuma a neman soyayyar sannan kuma yana iya faruwa.
Eh, komai.
Zai iya buƙatar komai domin dai ya kasance tare da ki. Ke kuma in kina mai son mutuwa, za ki iya yin komai domin ya kasance tare da ki.
Saboda ki faranta mai rai.
Saboda haka kafin tun yana ƙoƙarin ya gudu, wannan tasirin na abubuwan da kike yi na cewa dole sai ya zauna tare da ke zai dinga sa shi yana kawo kanshi gurinki. A haka a haka, iyaye ba sani ba, ana rayuwar ana rayuwar, sai kaga an ɗauki lokaci, shekara 2, shekara 3, shekara 4.
Shi dama ba aure zai ba.
Dama shi ba aure a
Idan ke kin takura kanki, kin bijire wa iyayenki, kin ce dole sai shi, to tun yana jin baya jin ra'ayin aure, bai sa aure ba, kawai soyayya sai yake so yayi. Kuma ki sani idan ya zo gunki ba ke kaɗai ce budurwar shi ba, akalla za ku iya kawo ku 10.
A'a, to ai kaga a wannan matakin yan mata da yawa suna son shi.
Yawa, za a saboda irin su 'yan mata suke so yanzu.
Saboda ko bai je ba za a nemi shi.
Ban san irin tunanin da shiga cikin kwakwalwar 'yan mata ba yanzu gaskiya.
Bari mi ya dalla dalla.
Da manyan baki.
Eh, Wato irin wannan samarin, ka san wani lokacin ai mu duk muna tare da irinsu Eh, ana ƙoƙarin gaya masa gaskiya.
Eh, to ai da a tare ake, amma ana ƙoƙarin gaya musu gaskiya. Ni ma ba dan ba da na koma ka duba.
A kai, an wuce wurin ai.
Sai ina sa tumbi za a gani kawai.
Ka san wato irin wannan samarin har zaka ji suna gaya wa yarinya kamar yadda ka faɗa cewa ba shi zai lallaba ki ba, ki za ki lallaba.
Ke ce za ki lallaban.
Ai kiri-kiri zai rinka gaya miki fa ni in ba za ki faranta min rai ba fa ni zan je gurin wata.
Yawwa.
Eh, shi kawai kai tsaye zai gaya miki zai je gurin wata.
Kuma ke kin matsu. Ka san akwai wani abu da yawanci 'yan mata sukan fuskanta tare da samari irin waɗannan. Sai ka ji ana fakewa da ni fa ba ki nuna min soyayya. Ni fa ba kya so na. Ba na gane cewa kina so na.
Ba Kala.
Ka gane? Ba kya, ba wai kalami ba, kina iya bakin ƙoƙarin iya basirarki na san ki ga cewa kin faranta mishi, amma sai ya fara nuna miki shi fa ba shi fa
Shi duk wannan bai ishe shi ba.
ni fa ba ka ni fa ba na gane cewa kina so na, ni fa ban yadda kina so na ba ma wallahi tallahi. Sai ya saki a confuse, sai ya saki a rikicin ƙwaƙwalwa, sai ki fara tunanin to me ya kamata ki yi domin ya so ki. Sai ki fara nema neme, tun kina tambayar kawayenki hakan ke kulli ki rasa me ya kamata ki yi. Sai ki fito masa da tambayar, to ki wai me ya kamata ne ka so ni? To daga lokacin da suke tambayar saurayi irin wannan tambayar, to daga lokacin kin sa rayuwarki a cikin hatsarin da har abada ba ki yara shi.
Gaskiya kam.
Domin a lokacin zai fito miki da abin da yake a zahirin zuciyar shi game da ke, kuma ke kina masa soyayya da ba za ki iya kaucewa bukatarsa ba saboda kai tafiya baki. Saboda haka tun kina gujewa ta har a hankali za ki fara amincewa. To shi kuma wannan abin da kike amincewa tare da shi yana zuwa gunki yana samu, to ba zai bari shi kuma ya rabu da ke ba.
Kawai abin ne dama sai kawo shi. Ba wai zancen soyayya
Ita mace a iya tunaninta da lissafin kwakwalwarta da zuciyarta shine shi fa wannan mizi din, ita kawai tana ganin ta ga abokin rayuwa har yau mata kuna jididin.
idan ta yi wannan
Shi kuma tsakaninsa da Allah ya san ƙarya yake yi.
Idan ma Allah ya kaddara din kin riƙe shin ana yin soyayyar, to za a ɗauki shekara 5, 6, 7 kafin ya fara tunanin zai aure.
Ya san ba zai aure.
Iyayenki suna ta fama da ke ki fitar da mijin aure, ke kuma kin makalewa shi kike so. Shi kuma ba magana aure ba ce, ke kin yi alkawarin cewa ai ko nan da shekara 50 ne zaki jira shi.
Sai kin jira shi.
Yau idan ma Allah ya sa an makalkale juna kenan.
Eh, in ma Allah ya sa kenan an makalkale din daga san yana son ki. An zauna a haka.
Yawwa, to za a ɗebi shekaru saboda a lokacin da ya zo gurinki Yawwa, ya dage shine ya nemo kuɗin aski ya tara kuɗin sayan riga.
Ba magana aure ba ce. Ya samu abin da zai shafa a kan shi, gashin shi kyau tun da gashin da yake burge ki.
Yawwa, gashin sai kyau.
Eh, wannan kwalliyar da yake ce take burge ki, saboda haka duk abin da ya san zai nema ya yi cigaba da burge ki zai yi.
Kuma duk da haka soyayyar tana salancewa saboda an daɗe a tare tana.
La'alla kuma
Shamsiya, za mu zo nan, Shamsiya, za mu zo nan.
Daga an fara neman auren kuma shekarunsa sun ja nisa, kila kuɗin shafe-shafen kaga
Muna so ne muna so ne mutane
Sun ƙara tafi.
sai a kuma sai ga fututu.
Wato dogo Wato dogo, muna so ne jama'a, musamman 'yan mata da iyaye, tunda kusan abin su ya fi damu, su gane menene musabbabin da yake sawa ana ɗaukar lokaci mai tsawo ana yin soyayya.
Eh, yakka ta shekara 35 ba ta yi aure ba.
Ta shekara 30, 20, 25 a gabanka ta makale wa saurayi ɗaya sun yi shekara 8, 7, suna
Ta yi wajen shekara 10 baya da fara soyayya.
Ana tare.
Amma ba ka da ikon da za ka yi raba ta da shi saboda ka saki abin tun a farko.
Kuma auren ba zai yiwu ba.
In ma ya yi doguwa
In ma ya yiwu dai.
A'a, Ma'ana a lokacin da kake so ai ba zai yiwu ba.
irin wannan ba zai yiwu ba domin ta makale Wata jiya take bani wani ɗan takaitaccen labari a dandalinmu na WhatsApp.
Kuma ba za ka iya rabawa ba.
Ta ga irin abin a unguwarsu. Domin ita sai da ta kai matsayin da iyayen suna ta matsawa zuwa ya auren. Ɗaya daga cikin irin dalilan da samari suke bayarwa, wanda sai a mako mai zuwa za mu zo da shi, shine cewa shi gini yake, sai ya gama gini. Shekarar su 7 suna soyayya da yarinya, amma an matsa ya magana aure, ya ce shi gini yake.
Ku duk shekara 7 nan ba a gama ba.
Shi gini yake, bai gama gini ba. Saboda haka iyayenta su sun takura sai sun mata aure, ta kai manzalin da kusan ta wuce zama a gida. Suka ce to sun yadda a ɗaura aure ta zauna a gidansu.
Allah sarki.
Saboda haka aka ɗaura aure ta zauna a gidansu. In ya fita harkokin shi ya zo, ya fita harkokin shi ya zo, kafin a kwana biyu sai ga yarinya ta samu juna biyu. Ana wannan auren da bai ba na jin auren yayi shekara, an yi auren an gama, ya sake ta a gaban iyayen nata.
Ba tare da ma an tare
Ba tare ma ta shi gini yake ko?
Allah sarki. Gaskiya na tausaya mata.
Magini ne.
Shi ai gini ne. Ka san wannan ɗaya daga cikin dalilan da yasa samari sukan hure wa 'yan mata kunne da shi. Ni fa gini nake. Ni fa sai na, ni fa a gidana zan zauna. Saboda haka ke kina ganin gaske ne, wani kila ko ƙwallon tsakuwa bai da shi. Amma zai zo miki da wannan ke a tun kina son shi.
Ke kuma sai ki ta murna yana gidan kanshi, ai kun huta da yawa.
Yawa, saboda ko shekara nawa ne zaki iya jiran shi. Sai ki ta faɗa da iyayenki.
Kuma ba zai taɓa sanin me yake faruwa a gidanku ba. Duk yanda zaki danne abin a zuciyarki, ba za ki taɓa bari ya sani ba.
Ai, ɓoyewa kike yi, ba kya gaya Kan ma ran shi ya ɓaci ko ya tunanin wani abu.
Kan ma ran shi ya ɓaci ya tunanin zai gudu. Saboda haka duk irin pressure da za a baki a gida, ke za ki ɗauke ta ke kaɗai a kanki. Kullum kina cikin damuwa saboda shi, kullum kina ɓata zuciyarki da ta iyayenki saboda shi. Kin ɗauki lokaci kin ɓata rayuwarki da lokacinki saboda shi. Kin shekara, duk macen da ka shekara 8, 6, 7 kuna soyayya, Doguwa.
Ya samu matsala.
Ya kamata a tausaya mata.
Doguwa.
Kamal.
Kana da abinci kafin mu kira mu daga wayar jama'a?
Gaskiya ba wani abin faɗa ne da ni sosai ba. Duba da yadda lokaci ya kwano.
Yau na suka ne lokacin da
Yau likita dai ya suka ne kuma, amma alhamdulillah an yi bayani yadda ya kamata.
Akwai buƙatar.
Za a iya turo mana da sako da ɗan sharhi akan abin da muke tattaunawa, ko ta WhatsApp ko kuma ta rubutaccen sako akan 07015038751. Ba kira za yi ba, kawai ɗan tsokaci za ka yi mana kaɗan ko za ki yi mana kaɗan akan abin da muke tattaunawa akan 07015038751.
Ba zan ba da ke ba zinare, ba zan ya da ke ba.
Ba zan daina kuka ba sai idan gani kaka.
Kin zamto mun kawani ma maza buɗe zuci in zauna ya zamo gaske mafarki na.